Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa, kashi na 18. A ƙarshe dai cikin wannan daren sai da Sadam ya kusanci Sawama, ita dai ta san ta ci azaba, dan dai kawai ba za ta iya kwatanta shi da na baya ba ne. Amma na baya da na yanzu bambancin wahalar su kaɗan ne. Sai dai kawai ta san ko babu komai, na yanzu a matsayin mai aure take. Kuma na yanzu an yi shi ne cikin sau da ƙauna ba kamar baya ba, wanda aka yi shi cikin zalunci da rashin imani. Shi kam Sadam, da ba don mahaifin Sawama da kansa ya shaida masa cewa an taɓa yin rafin nata ba, da ba zai yadda ba. Dan shi jiya ya kama a cikakkiyar budurwa ya same ta. Sadam bai taɓa sanin Sawama na da mugun shagwaɓa ba, sai wannan lokacin. Ko nan da can ƙin motsawa take yi. Babu abin da ta iya yi. Daidai da breakfast akan gado ya kawo mata ta yi. Sai uwar shagwaɓa take zuba masa, wanda ya sanya shi kasa fita ko ina. Ga wata soyayya da take ƙara narkuwa a cikin zuciyarta. Ko ita kanta Sawama bata san tana son Sadam kamar haka ba, sai yanzu. San ba ta so ya matsa daga kusa da ita. Inda ka san kuliya, lif-lif tana kwance a jikinsa. Zaman Nabila a gidansu, maimakon ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa kamar yadda take tunani, sai ta samu akasin haka. Domin kuwa san zuciyarta ta kasa nutsuwa, kullum tana cikin tunanin halin da ta bayyare ma ko cikakken bacci ta kasa yi. Maimakon ta ɗanyi kumari, sai ƙara ramewa da take yi, domin tunani da kuma tausayin Yarima da kullum yake addabar ta cikin zuciyarta. A baya tana ganin tana son dariya da yawa, amma yanzu da ta raba da shi na wani lokaci, sannan ta gane matuƙar ƙaunar da take yi masa na baya ba komai ba ne. Duk da kasancewa ko kallon kirki ba ta samu wajen Yarima, ko da tana waje shi baya zama a wajen. Amma hakan bai hana ta sabawa da shi ba, kamar yadda Hausawa suka ce sabo tarken wawa. So sabo da kuma soyayya sun yi wa Nabila da baibai. Kwana biyu ta ƙara akai ko za ta iya cire tunaninsa a ranta, amma hakan ya fuskara. Maimakon ya ragu sai ƙaruwa yake yi. Ita kanta ta tabbata zaman da take yi a haka a gidansu, cutar kanta da zuciyarta take yi, domin sam ta kasa samun nutsuwa. Lokacin tana tare da Yarima, gani take kamar rayuwarta tana cikin kurkuku. Yanzu kuma da ta rabu da shi, sai ta sanya zuciyarta da tunaninta cikin kurkuku. Addu'a ta dage sosai da yi, ta san idan zama da Yarima ba alkhairi ba ne, Allah zai canza mata da mafi alkhairi. Cikin kwana biyu babu wani takamaiman canji a abin da take ji, hakan ya saka ta yanke wa kanta da zuciyarta shawara. Duk da kuwa wani gurbi na jikinta da zuciyarta ba sa son wannan hukuncin da ta yanke. Da yamma Likis ta samu mahaifiyarta tana zaune a falon mahaifinsu. Ta sanya masu aiki su gyaggyara mata ko'ina saboda dawowar mahaifinsu Nabila. Nabila ta shiga ta zauna cikin nutsuwa, mahaifiyarta ta dube ta cikin tausayawa. Domin duk ta bi ta canza, ta dawo gida. A maimakon ta samu sukuni amma sai da ramewa take yi. Ƙasa Nabila ta yi da kanta ta kasa cewa komai domin magana ta yi mata nauyi a baki. Mahaifiyarta ta zara mata idanuwa kawai bata ce komai ba. Da kyar Nabila ta iya buɗe baki ta ce, "Mama, ina son komawa gidan mijina ne." Da sauri mahaifiyarta ta kalle ta ta ce, "Ban gane ba. Wani abin aka yi miki a nan ɗin?" Girgiza kai Nabila ta yi ta ce, "Babu abin da aka yi min. Kawai dai ina son komawa ne." Jijjiga kai mahaifiyarta ta yi ta ce, "Babban lamari. To na ga ke da kanki kika zo kika ce kin gaji da zama." Nabila ta jijjiga kanta ta ce, "Eh, amma yanzu ina son komawa. Saboda koda ina zaune a nan ɗin ma hankalina ya ƙi kwanciya. Hankalina gabaki ɗaya yana can. Ina kwana da tashi da tunanin halin da yake ciki kullum. Dama na dawo ne koda zan samu sukuni amma ban samu ba. Sai ma abin da ya ƙaru na rashin samun nutsuwar zuciya. Gara na koma ɗin kawai. Ko babu komai na san ibada nake yi kuma zan samu lada." Mahaifiyarta ta jijjiga kai ta ce, "Ina tausaya miki sosai saboda halin da kika shiga. Amma har in dai hakan ne zaɓin zuciyarki a yanzu, ba zan hana ki tafiya ba. Saboda ba ni na kawo ki ba. Kamar yadda kika zo da kanki kika nemi komawa da kanki. Ba zan ce komai ba sai Allah ya kawo miki sauƙi cikin lamarinki, ya baki ladan ibadar da kike yi. Amin thumma amin, Nabila ta amsa mahaifiyar tata. Ta ce, "Amma za ki dakata zuwa gobe kafin nan ko da mahaifinki bai dawo ba, ni da kaina zan sanya a kai ki." Gyaɗa kai Nabila ta ce, "Na gode." Mahaifiyarta ta ce, "Babu komai. Allah ya kawo miki ɗauki, ya ba shi lafiya." Nabila ta amsa da amin. Ta miƙe ta tafi. Mahaifiyarta ta bi ta da kallon tausayawa. Washe gari mahaifinta bai dawo ba, don haka ta sanya aka kai Nabila. Nabila ta samu kanta da mummunar faɗuwar gaba a yayin da ta koma gidan. Wajen mai martaba ta fara isa, ta ba shi haƙuri. Mai martaba ya ce, "Babu komai, na fahimci halin da yake ciki. Ko kaɗan ban ji wani abu ba, Allah ya ba mu mijinki lafiya." Kanta a ƙasa ta amsa da amin. Har Umma ma ta yi murna da dawowar Nabila. Umma ta ɗan yi mata nasiha haɗe da godiya. Sannan suka maida ta sashenta. Wannan kenan. Kwanan Sawama biyu a gidan Sadam, amma ko sau ɗaya bai taɓa yi mata zancen uwar gidansa ba.
Ko da kai ta wajen uwar gidan bai taɓa yi ba balle su gaisa. Tana son ta tambaye shi amma ba ta so ya kamar tana son sanya masa ido a rayuwar gidansa ko kuma shige masa rayuwar gida. Dalilin da ya hana ta tambaya kenan. Yakan fita lokaci zuwa lokaci sannan ta ji dawowarsa. Sai dai idan ya fita baya daɗewa yake dawowa. Abida na zo na tashi ka tayi dam, jin zuciyarta take yi kamar ta fashe saboda cin karo da ta yi da bidiyo ɗin Sadam na ranar da aka kai masa amarya a Instagram. Ita iya tsawon rayuwarta ba ta taɓa ganin angon da ya nuna zumuɗi akan amaryarsa ba haka kamar Sadam. Iya zama da shi bai taɓa nuna son wani abu ba, haka kamar yadda ya nuna akan amaryarsa ba. Hawayen bakin ciki da yana zirara akan kumatunta. Fu ta yi ɗaki ta ɗauko gyalanta, ta dawo ta fice, ta ɗauki mota ta fice daga gidan gabaki ɗaya. Mummy ta kawai bidiyo ɗin ta gani. Ai Mummy har ta fi Abida bakin ciki ganin bidiyo ɗin nan. Har wani huci take, zuciya ta zafi take yi. Azaba ta fara neman layin Sadam amma mene layin sa aka kashe ɗin. Mummy ta duba Abida ta ce, "Wayar shi aka kashe. Ɗazu ya zo ya gaida ni ya koma. Wallahi da na ga bidiyo ɗin nan tun ɗazu, da na ci masa uwa dan iskan yaro. Oh, yau ni na ga ja'iba. Anya wannan yarinya ba asirce shi ta yi ba? Salim na cikin hankalinsa ko yake wannan abin? Anya bai fara taɓuwa ba?" Abida ta ce, "Ke ma dai kya faɗi Mummy. Wallahi yanzu ni ban ma ishe shi kallo ba. Yana shigowa gidan nan zai wuf ya fice. Ban sake sanya shi a idona." Mummy ta ce, "Yiwo. Duba wannan kanwar uban nasa azababbiya masifaffiya ta daure masa gindi ba? Eh, ai dole ya abin da ransa yake so. Ai na so a kai miki yarinyar nan gidan da yake kici uban da kyau. Amma ni zai zo ya same ni, ina daidai da su gabaki ɗaya." Abida ta ce, "Ai Mummy ni ban san me yasa ma aka fasa kawo ta gidana ba, wallahi. Har da an yi jere aka fasa." Mummy ta ce, "Ni ma ina na sani. Ba sa saka ni a cikin abinsu. Shi da dadinsa da ƙanwar ubansa suke shirya komai. Da baki sanar da ni ba a kawo ta gidan can ba, ai ni ba zan sani ba." Abida ta ce, "Mummy dan Allah ki wani abu, idan ba haka ba muna kallo yarinyar nan za ta juya shi yanda ranta yake so." Mummy ta ce, "Eh, ai muna nan da ke zaki ga me zan yi." Tunda na ba wa Sadam umarni ya kibi akan yarinyar nan, yasa na ji din na tsane ta. Duniya ban ga wanda na tsana fiye da ita ba. Abida ta zuga Mummy, Mummy ta zarmawa. Shi kam Sadam bai san wani da ake toyawa ba, wayar shi tana kashe, yana cin yana shan soyayyarsa da Sawwama. Washe gari ko da ya zo gaida Mummy ya sha bala'i kamar za ta dake shi ta tsine wa Sawwama. Shi dai haƙuri kawai yake bata. Bayan ta gama ya ce mata zai yi tafiya kwana 2, an tura shi wani aiki. Mummy ta dan sauka ta ce, "Yawwa, Allah ya ba da sa'a. Na ce ba da wani yarinya zaka tafi ba dai ko?" Jiji kai Sadam ya saurin yi ya ce, "Eh Mummy, aiki ne ai ba zai yiwu na tafi da ita ba." Sai lokacin ta dan sake ranta, ta ce, "Yawwa, sai a kula. Da akwai hali ma da ka tafi da Abida." Sadam ya sanar da kai ya ce, "Mummy, ni ma da zan so haka, saboda ko za ta taya ni da wani aikin. Amma kuma ba zai yiwu ba." Mummy ta ce, "To shikenan, Allah ya taimaka." Sadam ya amsa da amin. Mummy da ta ji ba zai tafi da Sawwama ba, sai hankalinta ya dan kwanta. Ko babu komai za su rabu na kwanaki, za ta bar mata yaro ya dan sarara. Sadam yana komawa gida ya ce wa Sawwama ta haɗa kayanta za su yi tafiya. Da mamaki take kallon sa, dan bata san da zancen tafiyar ba, amma bata yi masa gardama ba. Ta haɗa kayanta kaɗan, ya sa da kansa ya zo ya ƙara da yawa. Ya ce zai fita kafin ya dawo ta gama shiryawa. Zuwa yayin ma ya shirga Abida, ita ma har da murnar ta zai tafi, at least dai za ta ji daɗi, bai tafi da kowace ba a cikinsu. Sadam ya gargaɗi Sawwama akan ko family ɗinta kada ta sanar da su zancen tafiyar da za su yi. Suna gama shiryawa suka kama hanya sai Yankari an tafi honeymoon. Kwanan Sadam biyu da tafiya, Mummy ta fara tunanin raina mata hankali kawai Sadam yayi, babu aiki kawai ya ɗauki matarsa ne sun bar gari, ko kuma suna gari suna wani wajen daban. A lokacin da ya zo mata da zancen, ta rasa me ya cushe a kwakwalwarta, har ta yadda da tatsuniyar sana cewa aiki aka tura shi, domin kowa ya ji zancen ya san akwai wata a ƙasa. Mummy ta yi bincike a wajen aikinsu, ta tabbatar babu wani aiki da aka tura shi, hasali ma hutu ya ɗauka. Wani irin tsana Sawwama ya ƙara sauka a cikin ranta. Ɗanta da take kallo mai hankali da nutsuwa yau da yi mata biyayya, shi ne ya bijirewa umarninta akan Sawwama. Yau har ta kai ga yayi mata ƙarya, ya rena mata hankali. Duk inda ta kai ga son samun sa a waya, amma san wayarsa ta ki shiga switch off. Mummy kullum da ɗacin wannan abin da Sadam ya yi mata take kwana tana tashi. Hasadam a nasa wajen kamar ya san cewa Mummy za ta yi bincike ta gano gaskiya. Hakan ya saka duk wata hanyar da za ta sada shi da mutanen gida ya datse ta. Zai ɗauki duk wani hukuncin da zai biyo baya tunda ya samu farin ciki a tafiyarsa. San ba zai damu da kalamanta da maganganunta ba. Sai dai Sadam suka yi sati 2 a Yankari sannan suka dawo gida. Sun yi isowar dare, hakan ya saka bai sanarwa da kowa dawowarsa ba. Sai washe gari. Sai washe gari ya shirya ya tafi wajen Abida.
Fuska ɗaure ya same ta saboda ita ma jikinta ya bata Sadam ya rena musu hankali ne kawai. Gashi cikin sati 2 da yi, sau ɗaya suka yi waya. Sadam shi kansa ya san bai kyauta wa Abida ba, hakan ya sanya ya shiga da fuskar tausayi. Ganin yanayinta sai ta bashi tausayi. Ya san dole da haƙƙinta a kansa, kuma bai dace a ce yayi sati 2 bai kira ya ji lafiyarta ba. Zama Sadam ya dinga lallashinta da kalamai masu daɗi, wanda har ya sanya ta ta sauka daga fushinta. Sadam bai samu fita a gidan ba har rana, domin Abida ta narke masa gabaki ɗaya ta hana shi motsawa nan da can. Sai da aka kira sallah azhar sannan ya samu yi mata wayo, ya fita. Hakan ma cewa tai sai dai yayi sallah a gida. Bai daba dai, yi ta mata daɗin baki da cewa yanzu ya dawo, hakan ya saka ta bar shi ya fice. Gaban sai na ta dukan uku uku a yanda ya nufi gidansu, don bai san me zai je ya tarasa a wajen momi ba. Ya samu dawo ta daga ofis kenan, tana zaune tana hutawa, ya shiga da sallama. Momi ta amsa sallama ciki ciki, yanda ba zai jiyo ba, ta kaura kanta gefe. Sadam ya iso gabanta ya tsuguna cikin ɗarɗar, ya ce, "Sannu da gida momi, ina wuni, ya aiki?" Ya jira mata gaisuwa cikin taraddadin me zai biyo baya. Momi ta banza da shi, ta ɗibe shi ta watsar. Sadam ya ƙara maimaitawa, amma inda ka san babu mutum a wajen. Zaman wani lokaci suka yi babu wanda ya sake cewa komai. Sadam ganin fuskar momi babu alamun koda wasa ne, ya sanya duk gaɓoɓin jikinsa suka yi sanyi, don momi ta shamar sosai kamar ba mominsa ba. Yankewa kansa kawai ya ɗauki laifinsa, ya fara bata haƙuri, domin ya san halin mahaifiyarsa za ta gano gaskiya, ya san yanzu haka ta gane gaskiya. Sun da kansa ƙasa ya ce, "Momi, don Allah ki yi haƙuri ki gafarce ni, na san na yi miki laifi, amma insha Allah ba zan sake kwatanta haka ba." Harara momi ta watsa masa kusan mintuna 5, kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Sadam, ni za ka rena wa hankali? Ni sa aka ce? Ashe har kai wayan da za ka iya min ƙarya akan wata shashashan matarka? Yaushe ma aka haife ka Sadam? Nawa kake da za ka yi tunanin yi min wayo ba tare da na gane ba? Nawa kake Sadam? Yaushe aka haife ka?" Sadam ya kasa da kai ya ce, "Momi, ki yi haƙuri. Na san na yi laifi, amma momi ba wai na rena miki hankali ba ne. Momi, duk wanda zai rena miki hankali a duniyan nan, ni ba zan taɓa jituwa da shi ba, balle har a ce ni da kaina na rena miki hankali." Momi ta ce, "Na nawa kuma Sadam? Na nawa? Gashi nan matarka ta zuga ka yi min ƙarya, ka guje ni, Sadam." Sadam ya ce, "Wallahi momi ba laifinta ba ne, ita ma bata san da tafiyar ba." Salati momi ta sanarwa Ubangiji ta ce, "Sadam, na shiga uku, kana cikin hankalinka kuwa? Oh, kare ta kake yi? Gani uwar banza na yi mata ƙarya ko?" Saurin girgiza kai Sadam ya ce, "A'a, ba haka nake nufi ba momi, ki yi haƙuri, insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba." Momi ta ce, "Shikenan ai tunda haka kace, kar ka kuma Sadam, dan za ka haɗu da fushina." Sadam ya ce, "Na gode, insha Allah momi ba zan sake ba." Allah ya yarda, momi ta faɗi. Sadam ya miƙe yi mata sallama ya tafi. Yana tunanin wannan sawa kai ijaba irin na momi. Sadam yakan yi kwana ɗaya a gidan wannan, sannan ya kwana ɗaya a gidan waccan. Ko sau ɗaya bai taɓa haɗa su waje ɗaya ba. Babu wacce ta taɓa ganin wata a cikinsu. Sau ɗaya taɓa kai ta ta gaida momi, bai samu tarba arziki ba, kallon kirki ba su ishe ta ba. Hattar zani ta ɗauka a cikin lifanta mai kyau da tsada da turare da man shafawa da sabulu ta kai ma momi. Su Hassana da su Husaina kuma ‘yan ƙananan kaya ta ɗiba musu. Ko kallon arziki momi ba ta bi kayan da shi ba. Saboda ma ko a jikinta ba ta ɗauki hakan a komai ba, dan bai dame ta ba. Haka ta tashi ta yi wa momi kaf aikin gidan. Komai da komai da ke a weekend suka je. Ba sa da babu madalla haka ta gama aikin. Hatta da abinci ita dai. Da momi ta shiga kicin ta bi ta ta karɓa, sai ta fice ta ban mata kicin ɗin. Ta yi ta gama ta kai dining ta dawo ta zauna. A sace momi take kallon ta ko za ta ga wata makusa a tattare da ita, amma bata gani ba. Ga ta karamar yarinya, Hassana da Husaina za su girme ta ko su zo sauyi. A ranar tana tunanin idan yarta ce babu abin da zai sa ta yi mata aure kamar haka. Zuciyar momi na son sauka akan tsanan Sawma da take yi saboda kyawawan halayenta da ta yi noticing. Amma momi kyam haka ta hana zuciya ta jin komai game da ita, sai ƙara cusawa da take yi cewa ɗanta ya ƙi bin umarninta a kanta. Ta mallake mata ɗa, ai nan da nan ta ji wata sabuwar tsananta ta dawo cikin zuciyarta. Ko da za su tafi, momi ta maƙi a ɗaki, kin fitowa ta yi su yi sallama. Sadam da kansa ya shiga ya ce mata za su tafi, ta ce Allah raka taki gona. Ya fito ya ce wa Sawa masu tafi, amma fir haka ta ki tafiya, wai sai ta yi wa momi sallama. Ƙofar ɗakin momi ya nuna mata ya ja ya tsaya, cikin ransa yana zalamin abin da za ta taras. Don ko da ya kawo ta bai so barin ta ta wuni ba, lokacin ya so su tafi, amma haka ta ki tafiya. Wai ita wuni za ta yi. Haka ya tafi yana ta tunaninta. Akai akai yake dawowa gidan duba ta, hakan ko ba ƙaramin ƙara wa momi haushin Sawa ma yayi ba a ranta, dan ta san dan ita yake wannan zaryan. Shi ya saka da za su tafi ta ki fitowa.
A zaune a bakin gado Sawama ta same ta, ta shiga da sallama. Mumi ta amsa ciki ciki. Har ƙasa ta tsugunna ta ce wa Mumi, "Za mu tafi, sai an jima." Mumi kanta yana gefe ta ce, "Mu jima da kyau." Sawama ta miƙe ta fita. Mumi ta bi bayan ta da kallo. Ita kanta cikin zuciyarta ta san Sawama ta fi Abida kirki. Kyautatawar da Sawama ta yi mata a yau kaɗai, Abida bata taɓa gwada makamancin haka ba. Ta fito ta samu Sadam, ta ce, "Mu ji yaya Sadam." Fuskar ta yake bi da kallo ko zai ga wani yanayi, amma san bai ga komai ba. A jiya zuciya ya sauke yana tunanin ko Mumi ta fara sakowa ne to. Dan ya san kyawawan halayen Sawama, dole idan ka zauna da ita ka so ta. Sasana kuwa har mota suka raka ta da murna kowannensu a fuska. Da dukkan alamu sun saba da ita ɗan zaman su na yau. Suna ce mata sai sun zo, ita ma da murmushi a fuskarta ta ce, "Ina jira sai kun zo." Wannan Sawama biyu da zuwa gidan su Mumi ta fara laulayi. Babu kamun kafa, gashi laulayin ya zo mata da zafi. Ko da ya kai ta asibiti aka auna cikin wata 2 daidai da lokacin auren su. Sadan bai bari kowa ya ji labarin cikin ba, shine yake jin yadda. Akai akai yake zuwa gidanta, ran da yake gidan idan ya dawo aiki baya motsawa ko ina. Gani idan baya gidan tana shan wahala ya sanya ya ɗauko mata Halima ƙanwarta, dan san baya so ta motsa ko nan da can. Dan ba ƙaramin soyayya yake nuna wa cikin ba. Ana cikin wannan halin Momi ta yi masa waya tana son ganin sa shi da Sawama da Abida duka su zo gobe. Sadan bai san excuse ɗin da zai ba wa Momi ba. Amma Sawama kam san ba ta jin daɗi. Yana ganin zai je ne kawai ba tare da ita ba. Sadan bai sanar wa Sawama cewa har da ita Momi ke nema ba. Ya dai ce mata kawai Momi na neman sa, don haka zai je. Bai san menene ba amma ba zai daɗe ba zai dawo. Sawama na jin haka ta ce masa ita ma za ta je ta gaida Momi. Yanzu rabonsu da gidan one month kenan tun farkon fara rashin lafiyarta. Sadam ya ce ba za ta je ba don ba ta da lafiya. Haka ba dan taso ba ta haƙura. Ta yi masa addu'a ta ce ya gaida Momi. Ya fita zuciyarsa cike da tsantsan ƙaunar Sawama. Addu'a ta a gare shi kullum tana ƙara soyayyarta a gare shi. Yakan ji daɗi da sanyi a cikin zuciyarsa idan tana yi masa addu'a. Bai ɗauki lokaci bai isa gidan Momi, bai biya ta wajen Abida ba ya ɗauko ta. Don idan Momi ta tashi bambami sai ya bata excuse da kyau. Tunda za ta ga Sawama ma bai zo da ita ba. Amma menene, Sadam na isa ya samu Abida ta riga shi isa. Da wani irin kallo Sadam ke bin Abida. Dan ba da izinin sa ta fito ba. Ita ko a jikinta bata ma san laifin da ta yi ba. Kallon da yake mata bata ɗauke shi da wani nufi ba. Sadam ba tare da ya gaida Momi ba, ya duba Abida ya ce, "Ke, wai baki izinin fitowa? Kin tambaye ne kika fito?" Ba ta da Abida ta ce, "Na ga Momi ce ta kira ni tana son gani na shine na taso na taho." Harara ya bulla mata ya ce, "Shikenan dan Momi ta kira ki tana son ganin ki sai ki taso ki zo ba tare da kin tambaye ni ba? Ke yake auren kanki?" Cikin faɗa ya ce, "Kar ki sake min haka. Idan kika sake fita ba da izini na ba ni na san matakin da zan ɗauka." Mummy da ke zaune tana jin ta dakatar da Sadam ta ce, "Kai, kaga ya isa haka. Haba, tsabin masifa na azazzalaka ko gaisuwa ba kai ba, ka fara bala'i?" Sadam ya ƙara haɗe rai ya ce, "Amma Mummy ya kamata ta fito ba da izini na ba?" Mummy ta ce, "To naji, ke Abida kar ki sake fita ba da izinin sa ba kin ji? Ko ina za ki kira sa ki sanan masa tukunna." Abida cikin rashin kunya ta fara faɗin, "To fi sabilillahi Mummy kawai sai ya zo ya hau kaina da masifa, dan yana aure na shine aka ce ya cika min kai da masifa. Mummy bai ni girme ni ba, amma ki ji yanda yake wani min faɗa." Duk uwa Mummy ta Abida ta ce, "Ungwanan naki, gidanku, mijin na yake faɗa wa haka? Kin ci gidanku." Tura baki Abida ta yi, Mummy ta ɓata rai ta ce, "Masa ba shi haƙuri ina jinki, tun kafin na ɓata miki rai." Abida ta tura baki kamar zai taɓa ƙofa ta ce, "Ka yi haƙuri." Sadam ya kamar bai ji ba. Mummy ta ce, "Kai Sadam, ba magana aiki da kai ba? Ba ka jin tana baka haƙuri?" "Mhm," Sadam ya ce. Mummy ta ce, "Ban ji ba fa, me ka ce?" A daƙile ce, "Na ji." Mummy ta ce, "Ka ji yara, daga zuwan kuna neman hargitsa min gida." Sannan ta juya wurin Abida ta fara yi mata faɗa mai kama da nasiha. Tana faɗi, shi miji babu ruwansa da girma ko shekaru. Har in dai Allah ya bashi girmansa namiji, ya ci sunan miji, to girmama shi a yi masa biyayya dole ne. Mummy ta riga zuba zance. Ta share Sadam kamar wanda ta manta da shi a wajen. Shi ma Sadam dan nauyinsa yake yi, amma hankalinsa yana gare su. Mummy zagewa ta tana koyawa Abida yadda ake zama da miji. Tana yi tana faɗin, idan ke kika gaza sai karamar yarinya nan ta zo ta yi masa. Tunda kin ganta karamar yarinya, amma Allah ya zuba mata kini bibi da riya. Mummy ta kama haɓa ta ce, "Oh, ni na gari ranar da ya kawo ta da ladabin ƙarya. Yarinya kamar ta sabi ni ta goya, a raina ina faɗin, idan ma kin ya ce ki a ci kanki, kuma ba dai ki shiga raina ba ko me zaki." Mummy ta ce, "Ɗauko abincin da ta girka ban yadda na ci ba." Sadami na jinsa amma tausayin Sawama yake ji a ransa. Dan ita tana yin abu ne zuciya ta ɗaya, ba wai dan a so ta ko kuma ta gwada bajinta da riya ba.
Takan yi ne da kyautatawa, amma hakan ma ba a gani ba. Bai san me Sawama ta tare wa Momi ba. Bai san ko me saka ta yi mata irin wannan tsanar ba. Bai san yaushe Momi za ta saukar da zuciyarta ta fara son Sawama ba, ko don kyautata halayenta. Sun ɗauki tsawon lokaci suna taɗi, sai daga bisani Momi ta juya ga Sadam ta ce, "Ina ita 'yar gwal ɗin? An bar ta a gida kenan, tafi ƙarfin zuwa idan na kira ta, ban isa da ita ba kenan?" Sadam ya ce, "Ba haka ba ne, Momi." Momi ta ce, "Yaya ne to, idan ba haka ba Sadam? Kai da na isa da kai ba gashi na kira ka ka zo ba? Abida da na isa da ita ba gashi na kira ta ta zo ba? Amma ita ai kaga 'yar gwal ce, kai kanka baka isa da ita ba bare ni. 'Yar gidan isassu ita ke saka doka a bi, ba da ita a saka mata tafi ba." Sadam ya ce, "Momi, da na ji kiran ne urgent da ke ba a gida nake ba shine kawai na wuco na. Idan na ga komai lafiya sai na biya na ɗauko ita Sawama da Abida ɗin duka, sai mu zo tare. Dan hankali na ya tashi na ɗauka wani abin ya faru da ke." Ta bai baki Momi ta ce, "Ai da na ɗauka isasshiya ba za ta iya zuwa ba ne." Girgiza kai Sadam yayi, Momi ta ce, "Magana ce da kuma albishir da nake son yi muku. Duk da abin kai da Abida kaɗai ya shafa, amma ya kamata a ce ita ma tana wajen. Don haka je ka ɗauko ta aiko mai a gabanta ta gani." Babu musu Sadam ya miƙe ya ce, "To Momi, bari in je yanzu zan dawo." Momi ta ce, "Yauwa, gara kam kar ka daɗe ka dawo." Sadam tun yana mota ya kira Sawama ya ce Halima ta taimaka mata ta shirya. Yanzu yana zuwa za su tafi gidan Momi. Shi kaɗai a cikin mota yana tunanin wani irin abin albishir ne haka da ya shafi shi kaɗai da Abida banda Sawama. Alhalin yanzu ya san duk wani abin da ya shafe shi ya kamata ita ma ya shafe ta. Amma Abida kaɗai ya shafa? Haka yake ta saka da warwara a cikin zuciyarsa, ya saka wannan ya kulla wancan. Har sai ya sami su ta shirya. Don haka kai tsaye suka fito, har bakin mota Halima ta raka ta, sannan ta koma ciki. Shi kuma Sadam ya ja mota suka tafi. Ko a mota Sawama kwantar da kai kawai ta yi jikin seat. Dan sam jikinta babu ƙarfi ko kaɗan. A hankali Sadam yake tuƙi har suka isa. Ko da suka isa, ya ɗan daɗe a cikin mota, dan Sawama bacci ta fara. Baya son ya tashe ta. Sai da ita da kanta ta ji mota ba ta tafiya, tana buɗe ido ko ta ga sun iso. Da sauri ta kalle shi, ya zuba mata idanuwa. Ita kawai yake kallo tana baccinta. Idanuwansa yana haɗuwa waje ɗaya. Ya saka mata murmushi, ita ma ta maida masa nata sanyin murmushin. Ta shafa fuskarsa ta ce, "Yayi Sadam, mun yi so shine baka tashe ni ba? Ka ban ina ta bacci?" Shafan fuskar ta yi a hankali, sannan ya ɗan ja hancin ta ya ce, "Ba na son abin da zai taɓa min bibi na ne, shi ya saka. Gwara ki baccinki, ko awa nawa ne ni zan jira ki a haka." Murmushi ta yi, ta brush lips ɗinta akan nasa, da ki motan tinted ne, babu mai hangen ciki. Limshe idanuwa ya haɗa da saukar da ajiyar zuciya, ya ce, "Alhamdulillah da samun mata kamar ki." Ya karamar dariyar jin daɗi ta ita ma ta ce, "Alhamdulillah da samun nagartaccen miji kamar ka." Limshe idanuwan sai ya tura mata lips ɗin. A hankali ta kai lips ɗin ta kan nasa. Sai da ta bari ya gama sakewa akan abin da ta fara yi masa. Ta ciji lips ɗin nasa a hankali. Amma ya ɗan ji zafi, ta yi saurin saki ta saka dariya. Ta buɗe motar ta fita. Shi ma ya fita ya bi ta a baya, yana faɗin ta rage saurin da take yi saboda ba lafiya gare ta ba. Har ta shiga gidan bai cin mata ba, ya girgiza kai kawai. Ya daidaita tafiya sai ya bi ta a baya. Da sallama ta shiga falon, Mummy da Abida su duka suka juya suna kallanta. Sai ayo Abida ta taɓa sanya ta a idanuwanta. Zaƙin muryar ta ya sanya Abida juyawa. Da farko Abida bata iya cewa komai ba, ta bi ta da kallo kawai, da mamakin ƙarancin yarinyar. Ga ta kyakkyawa ce gaskiya, amma ta yi ƙarama da yawa. Har ta ƙaraso Abida bata bar kallanta ba. Gaban kujerar da suke zaune ita da Mummy ta isa, ta zauna a ƙasa, sai lokacin Sadam ya ƙaraso. Cikin nutsuwa da ladabi Sawama ta gaisar da Mummy. Ciki cikin Mummy ta amsa, sannan ta gaida Abida. Abida ko kula ta bata yi ba. Hakan ya sa Sawama ɗagowa. Cirab idanuwan ta ya sauka a cikin na Abida. Tana wurga mata uwa harara. Ko ba faɗa wa Sawama ba ta san wannan ce Abida uwar gidanta. Don haka ta saka mata murmushi wanda ya ƙara fito da kyawunta. Ululun bakin ciki ya tarnike Abida. Ji ta kamar ta tashi ta shaƙe Sawama. A karo na biyu Sawama ta sake gaida ta, bata amsa ba. Ta ƙara wurga mata harara. Sadam ya hasale ce, "Ko baki ji ana gaishe da ke bane?" Abida kamar za ta fashe da kuka don yadda zuciya take ƙuna, ta ce, "Idan na ji sai me?" Ban yi niyyar amsawa ba, ta riƙe kayanta. Sadam ya ce, "Abida, ni yake faɗawa haka?" Abida ta ce, "An faɗa, ai ba a dole. Ba na son gaisuwarta." Kallon ta yi kawai da bakin ciki, rashin kunya za ta yi masa? Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 19. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayin ku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.